Nuna mana cewa shi fa Muhammadin nan ku sallama masa, amma ku yadda nawa ne, ni ne nake tasarrufi da shi. Isa da kafirai suka zo suka ce lasta mursala, wallahi kai ba annabi ba ne, ni ba annabi ba ne. Ce sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu kafin su tashi, je kaka isar da sako, lakinillahu yashhadu bima anzala ilayk. Allah ya ce ka je ka gaya musu ni na yadda kai annabi ne. Ce wal mala'i anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhaduna, du mala'ikuna ma sun yadda kai annabi ne. Sai Allah ya ce wa kafa billahi shahida. Amma dan na sa mala'iku ba ina nufin wani abu ba ne, ina nufin in ƙara masa, in ƙara nuna matsayinsa ba na wasa ba ne. Amma haƙiƙanin magana tunda na ce ni na yadda da shi, to zuwan mala'iku ba komai ba ne. Can ma huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala din kullihi, ya ce wa kafa billahi shahida Muhammadur Rasulullah. Ni kadai na yadda kai Muhammadur Rasulullah. To tun da ishirin nan Allah bai taɓa barin wani sakan guda ɗaya ba face ina bayyana tajalliyatu na ƙasaita da buwaya don mutane su gani su ƙara sallamawa. Kullum kullum Allah bai taɓa barin shugaba Muhammadu wannan sunan ya ɗan nisance shi ko da sakan ɗaya ba. Idan an kalli wannan mazhari, a kalli wannan mazhari, aka ba shi wannan suna tun da Allah ya halicci Annabi Adamu ya sa shi aljannan nan ya ci ‘ya'yan itaciyar nan, abin da ya faru ya faru, ce rabbi bi haƙƙi Muhammadin lama gafarta li. Allah ina roƙonka don girman annabi Muhammad ka gafarta min laifina. To ai na ka san Muhammad, ai lokacin zuwansa bai ba, bai yi ba. Ya ce ai na ga aljanna ne kaf gaba ɗayanta sunan Muhammadu ne. Duk in ƙofar da ba za ta buɗe ba in ka faɗi sunan Muhammadu buɗewa take. Duk mala'iku goshinsu sunan shugaba ne. Duk sakan ɗaya mala'iku salati suke mar. Yace to na gane Muhammadun nan in ana so a same ka ta gunsa za a bi. Yace to na yafe ma, na gafarta maka, saboda ya biyo ta da'iratul hamdi. To shikenan aka zo tun daga wannan mundalan sai hasken shugaba sai Allah yake so zai dinga tahowa. To tun da ifara tahowa Ubangiji ike yin shela zuwan manzan Allah. Shi sa ka je ce duk waɗanda suka zo duniya na ji sun rufe min darajar shugaba, na tsine musu albarka. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda. Masana suka ce billahi lazi da albayyinatu da alhuda din duk annabi ne. Ƙara masa girma kurin yake. Shi sai ya ce min ba'd ma bayyanahu. Ai da sai ce min ba'd ma bayyanahu malin nas. Sai ce min ba'd ma bayyanahu lin nas. Bayan aikin nan ni ne nake ta yin sa ban saurara ba. Tun daga motsin farko nake bayanin Muhammadu. Sai Allah ya ce waɗanda suka yi min wannan laifin ula'ika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inuna. Yace illal ladzina tabu wa aslahu wa bayyana. To shikenan sai ya zama Annabi Adamu tun daga kansa babu annabin da baya tunanin anya in na tabar duniya ba annabi ne zai zo ba. Saboda yadda Ubangiji ike ansa kuwa sa duniya take ansa kuwa da sunan annabi.